Kwamitin nan da gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad ya kafa domin kulawa da kuma rarraba kayayyakin azumin watan Ramadana zuwa ga al'ummar jihar nan. Tuni dai wannan kwamiti ya soma aiki, inda ya ziyarci inda aka gyaggyarke waɗannan muhimman kayayyakin abinci daban-daban a ɗaya daga cikin shirye-shiryen 'yan kwamitin na ganin an rarraba waɗannan kayayyaki zuwa ga dukkanin al'ummar jihar nan. Da yake duba waɗannan muhimman kayayyakin abinci, shugaban kwamitin kuma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Sanata Hassan Muhammad, ya bayyana aniyar 'yan kwamitin na tabbatar da cewar waɗannan dukkanin kayayyakin abinci sun isa a dukkanin lunguna da saƙo na jihar nan don ganin cewar al'ummomin jihar nan sun gudanar da azumin su cikin sauƙi da walwala. Sanata Hassan Muhammad ya kuma bayyana cewar bisa ga irin ɗimbin muhimman kayayyakin da ya gani a ƙasa, yana da tabbacin wannan ƙoƙari na gwamnatin jihar Zamfara zai taimaka gaya wajen ragewa al'ummar jihar nan raɗaɗin halin da suke a ciki.
Kamar yadda ka gani, ga munan mun zo mu ga idon mu kayayyaki da a ƙasa, sto guda uku cike makile da kaya, kuma wayannan kaya ba wani adda su ba, talakan jihar Zamfara adda su, kuma bi izinin ta'ala su za a raba musu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Muhimman kayayyakin da dai 'yan kwamitin suka duba sun haɗa da shinkafa, masara, dawa da gero da shuga da dai sauran wasu kayayyakin abinci da dama. Bello Sani Maradun,